A wannan bidiyon za mu ga wasu files guda 20 wanda kowane web developer ya kamata a ce ya san su. Waɗannan wasu files ne waɗanda yawanci ake amfani da su a web development, wanda kuma mafi yawa daga ciki ya kamata a ce kowane web developer ya san da su. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara ɗaya bayan ɗaya kamar haka. Na raba sections na waɗannan files ɗin guda huɗu. Na farko akwai section 1, shine server and configuration, wanda ya ƙunshi abubuwan da suka shafi su htaccess da makamantansu. Sannan sai section 2, wanda ya ƙunshi project setup and dependencies, sai section 3, discovery and data, sai kuma na ƙarshe section 4 shine security and deployment. To a section 1 za mu gani akwai server and configuration. Wannan server and configuration files su ne waɗanda suke faɗa wa server naka cewa yaya web application naka ya kamata ma ya kasance, yaya ya kamata ya yi running. So su suke fara detecting abubuwa kafin ma ya kasance har wasu files sun bubbuɗe ko wasu files sun bubbuɗe. Su dai za su iya fara buɗewa su yi configuring abubuwa before a ce wasu files sun ɗauka sun fara bubbuɗewa. So daga cikin su akwai irin su htaccess, web config, PHP ne da makamantansu. Bari mu gan su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu a nan gurin na farko akwai htaccess. Htaccess wani file ne wanda yake kunshe da wasu commands, waɗanda commands ɗin ake amfani da su wajen nuna cewa yaya web application, yaya wannan directory ɗin yakan iya kasancewa. Kowane directory, yawanci a directory ana sa htaccess guda ɗaya ne, ba a ninka shi. So in aka sa, yana kunshe da wasu commands waɗanda suke handling ɗin, misali irin su URL writing, irin su redirection, caching rules, compression da makamantansu. So waɗannan suna nuna akan cewa yanzu misali kaman idan aka shiga wani website ta hanyar amfani da HTTP, so za mu iya amfani da htaccess code wanda zai yi redirecting cewa in aka shiga da HTTP ya yi converting zuwa HTTPS, kamar yadda kuke gani a nan wurin. Yanzu wannan rewrite rule engine wanda yake nuna akan cewa zai yi posting ɗin kowane request cewa ya hau kan HTTPS, wanda shine za ku gani yana cewa HTTPS, wato mai Hypertext Transfer Protocol Secure kenan wanda muka gani. So ga nan za a rubuta wannan command ɗin wanda zai yi directing kenan, wanda zai yi force every request ɗin zai hau kan wannan HTTPS ɗin. So irin wannan shine abin da ake amfani da .htaccess, abin da ake kiran shi. So sai na biyu kuma shine web config. Shi kuma web config shi ma kusan dai irin htaccess ne, wani similar version ɗinsa ne, amma dai shi yana aiki ne akan Windows ISS. So Windows ISS, wato na Microsoft kenan, Microsoft ISS. So yana aiki akan Microsoft ISS. Shi yake controlling ɗin misali URL writing, shi ma wajen authentication, wajen security headers da request da makamantansu. To shi ma kusan aikin su iri ɗaya ne da htaccess, amma nan na Microsoft wannan ne, ISS ne. Sannan sai na uku kuma shine PHP ini. Shi kuma PHP ini shi yake rubuta rule na wasu abubuwa da za a yi na uploading a file, yanda control ɗin yanda PHP configuration ya kamata ya kasance. Misali shi yake configuration na wasu abubuwa. Misali idan a ce kana so ka sa limit na uploading ɗin abu da zaka sa a website naka, to kan iya seta ta PHP ini ko kuma ka seta ta asali code ɗin da zai karɓa wannan request ɗin, wanda zai karɓi wannan file ɗin, ko kuma makamantansu haka. So a nan wurin ne misali kamar yadda kuke gani a wannan code ɗin an rubuta upload maximum file size. Kun ga ya rubuta akan cewa duk yanda za a yi upload maximum file size da za a yi uploading a wannan website ɗin shine kada ya wuce 64 megabyte. Sannan post max size, maximum post size shine shi ma kada ya wuce 64 megabyte. Sai memory limit, execution time da makamantansu. Sannan kuma ga irin su handling errors kenan, error reporting da kuma date time zone, set time zone. Kun san kowane wuri akwai time zone ɗinsu. So zai set time zone ɗinsu. So wannan shine PHP ini. Yawanci ana seta ta nan wurin ma ana seta PHP version da wasu rules na wanda PHP yake zuwa da shi. Kun ga kenan an seta su wanda suke wanda za su yi aiki akan server kenan. Sannan sai na huɗu kuma shine index.php ko kuma index.html. Shi wannan index file din shine file na farko da ya kamata a ce yayi overwriting din kowane file. Sorry, ba overwriting ba, ya kamata sai ya fara bayyana kafin kowane file ya bayyana. Idan kun ba haka ba, so in ka shiga website za ka ga gaba ɗaya files ɗin sun yi displaying, gaba ɗayan su sun yi displaying. To ba a so gaba ɗaya files su yi displaying sai dai in an danna wani link. To saboda haka wannan shine shi ake sawa a landing page na kowane directory. Kowane directory ya kamata ya ce yana da index. To shi zai yi overwrite, shi zai yi overwriting, shi zai yi misali, me ake cewa, zai yi menene, zai mamaye abubuwan, zai mamaye su, cewa ya mamaye wannan file, wannan directory din, cewa shi za a fara gani. Saboda haka shi za ku sa wa code naku gaba ɗaya matsayin landing page kafin a kai ga wani. To wannan shine abin da yake yi. Yanzu misali a wani PHP code din kun ga an sa index.php. Kana shigowa, in dai aka sa wannan code din a wani directory, aka sa shi, aka yi saving din shi a matsayin index.php, to kana shigowa wannan page din kawai zai ce maka "Welcome, this is the landing page." Ko da a ce akwai hundreds of files a ciki, to ba za ka gansu ba gaba ɗaya.
So ana sawa index.php ko kuma index.html. Sannan sai na gaba kuma shine 404.html. Shi kuma wannan yana kai mutum ne ga idan aka ba da error page. Yes, Apex kun san akwai wannan server, types of server din. Misali nan wurin akwai Apache server, akwai wannan kuma Nginx. So akwai masu amfani da Nginx, suna amfani da error page 404, zai kai 404.html kuma na Nginx haka ne. So sai kuma mu je section 2. Shi kuma wannan section 2 din yana kula da project setup, setup ne na project da kuma dependencies, me ake buƙata wajen setting up project da kuma abubuwan da ya kamata ce sai da su wani project din yakan iya setting up. Sannan na gaba, na farko farko akwai .env, wato environment, env kenan. Ana saita shi, shi yake carrying out credentials, amma fa ba secure ba ne ba, ba secure hanya bace, saboda akan yi accessing din environment file naka, akan iya ganin abubuwa misali. Amma dai shine dai casual way da ake yi, duk da cewa akwai hanya da ake protection ɗinsa. Yanzu misali kaman kun ga application env, mun ce protection, application debug false, ba zai debugging ba. Sannan db host ya sa db password da db abu kaza, kuma ga har ya ɗauko secret key, API key da makamantansu, duk ana saving din shi a dot environment. Amma fa ba ingantaccen hanya bace ba, duk da cewa ana amfani da git ignore wajen cewa kar a tura shi cikin GitHub. Amma in dai ka sake kai project kuma ka tura wannan dot environment file naka a GitHub naka, to maganan gaskiya akwai matsala, saboda anan za a ɗauki wani key naka. Kuma dama ana amfani da shi ne wajen storing ɗin keys ɗin, API key ne, wani password ɗin wani abu ne, credentials ne da makamantansu, secret key da makamantansu ake amfani da shi. To zai fi kyau a ringa amfani da shi offline, kada a hau online da shi. In hau online da shi, to dole sai dai a yi storing ɗin wannan secret keys ɗin da kuma API keys ɗin a server, ba a client ba. Sannan sai na gaba kuma shine git ignore. So anan gurin git ignore kuma shi yake ignoring din waɗannan files ne, ba zai ɗora su a Git ba. Yana faɗa Git in aka zo wajen pushing, so yana faɗa Git akan cewa kar a tafi da waɗannan files. Kamar yadda kuke gani, an ce kar a tafi da gashi nan environment files ɗin da .log da kuma da db store, kar a tafi da su, kar a yi uploading ɗin su in an zo pushing into GitHub. Kun gane ko? So a nan gurin zai ignore, kawai ana sa git ignore ne, sai a sa wannan abin a ciki. Sannan sai na gaba kuma shine composer. To composer ana amfani da shi wajen yana define din project na PHP ne akan waɗanne packages ne waɗanda dole sai da su zai yi running wannan file din, zai yi running wannan code din. Misali kamar a Python, kun san in aka zo Python dole sai da wasu libraries wani abu zai yi aiki misali. So shi ma wannan PHP yana da wasu libraries ɗinsa, ko kuma yana aiki da wasu version, ko kuma wasu set of rules waɗanda ana buƙatar su dole, dependencies ne, waye waye da makamantansu, ana buƙatar su kafin ya yi loading. Musamman ma an fi amfani da shi ma wajen abin da yake wajen installing ɗin library, shi ne ake amfani da composer. So a nan wurin ana amfani da shi wajen idan yake buƙata. Misali kun ga an zo ana ce requires requirements, me ana buƙatar PHP version menene, greater than or equal to PHP version 8.1 zuwa sama, dole sai ya yi daidai ko kuma zuwa sama version wannan kenan, ko kuma yes, 8.1. So gashi na da yake buƙata. Sannan sai na gaba kuma shine package.json. Package.json yawanci ana amfani da shi a ɓangaren da ya shafi Node.js, wato npm kenan. So shi ma yana define din project ne. Yanzu misali kamar project information, kamar name da kuma dependencies da makamantansu, kamar yadda ake amfani da wancan pubstack kenan, pubspec kenan a Dart, wato Flutter. So shi ma haka ake amfani da shi. A nan ana ki da irin su, ga mun ce name, Flowdiary web script, ga mun yi building da su ma sauran abubuwa, dependencies ne, me ake buƙata, version da ake buƙata da makamantansu. Sannan sai kuma readme. Shi kuma readme shine project documentation ne ake sawa. Kowane project ya kamata sai na documentation nashi. So ana amfani da shi na wajen documentation na project. So zaka an sa readme.md. So ana ake sawa misali a GitHub, zaka ga din dai ka shiga repo na GitHub, zaka ga an sa readme.md. Yawanci suna sawa saboda nuna maka cewa in wani abu ne ya zaka installing ɗinsa, ya zaka yi configuring ɗinsa, ya zaka yi aiki da shi da makamantansu. So shine abin da ake sawa. To readme.md yana nuna cewa ya ake installing wani software ko wani abu. Amma in dai kai project, ba a so ka yi uploading har da readme.md, sai dai in zaka yi screen din sosai yadda ba kowa ba ne zai gani, saboda maybe ka yi consistent din, ka yi including wasu most important documents da kuma secret keys da makamantansu wanda ya kamata ce mai project din ya je installing da kansa. To kaga kenan in wani zai iya gani akwai matsala. Sannan sai kuma mu zo mun section 3, wato abin da ya shafi data and discovery. Wato waɗannan su ne abin da ya shafi data and discovery, wanda suke holding data da kuma discovery. Sannan a cikin su anan muna da robot.text kenan. Shi wannan robot.txt din wani plain text file ne wanda yake containing din, wato yana nuna wa Google search engine da kuma crawlers. Yes, suna nuna crawlers akan cewa waɗannan files Za su iya searching a website ɗinka, da wani files ne kuma ba za su iya searching ba. Kun gane? Wa'anne files ne za a ba su dama su searching, sannan kuma yana nuna musu cewa ga wannan files. Idan misali nan mun ga user agent, an ce disallow, wato kar yayi fetching din waɗannan admin da kuma dashboard din. Sai kuma allow, aka ce masa yayi fetching din wato directory, main directory kenan, amma yayi skipping din waɗannan abubuwan. Ina fatan fahimta. Kun ga kenan kar yayi displaying din pages din nan a search engine. Sannan sai na gaba kuma shine sitemap. To sitemap kuma shine jerin files ne, XML ne shi, XML file ne, jerin waɗansu files ne, sorry, ba waɗansu directories da yake shiga. Kowane directory ya kamata a ce akwai shi a website, kuma ana updating din shi time to time. So yana jerin wasu directories ne waɗanda in ka sa directories ɗin, kowane directory ɗaya, misali contact us, about us, privacy da makamantansu, duk in ka jera su wannan directories ɗin, to sai ka ɗauki wannan sitemap ɗin, file ɗin ka sa a cikin sitemap, sai ka sa kai uploading wannan sitemap ɗin a directory na website naka. To yanzu idan in ka tashi za ka yi uploading, yawanci ana uploading ɗin shi ne a Google Console. To in ka uploading a Google Console in such a way that in Google suka tashi crawling, suka amfani da crawlers sun su, to za su shiga wannan sitemap ne, za su ga available pages ɗin, sannan kuma za su yi amfani da robot da robots da text su ga cewa wa'anne pages ne dama da available za su iya crawling, wa'anne ba su iya crawling ba. Kuma dama duk abin da yake sitemap dama za a iya crawling shi already. Dama in ba za a iya crawling shi ba za ma ka sa shi ba. To ko da ce an samu matsala, sun yi abin da out of sitemap, to kaga ba za su yi crawling din abin da kace kar a yi crawling a robot da text ba. So wannan sitemap din yana displaying din number, yana displaying din categories ne a directories ne da kuma files din da ya kamata sai an yi displaying din su a search engine. Yana taimakawa sosai wajen search engine optimization, wato SEO kenan. Sannan sai mu je na gaba kuma shine dot well known. Dot well known slash kuma wani directory ne wanda yake expecting, yes, handling din verification, yake verification da kuma policy na misali kaman SSL ne, browser ne, mobile apps ne da makamantansu. Shi ma ga yanda ake yi shi. Yawanci in ka buɗe, in ka shiga, in ka yi sabon hosting haka, in ka shiga public HTML, kaga za ka gan shi yawanci dot well known haka yana zuwa default. So shi ma aikinsa kenan. Sannan kuma sai .json. JSON ana ce masa JavaScript Object Notation. So shi da JSON yana handling din wasu files ne, yana sorry, ba files ba, yana handling data ne, data from one way to another. So lightweight ne, kaman a ce wayar wuta, yanda ake jan wayar wuta from one way to another. Yana handling communication tsakanin client da server, yana handling communication tsakanin, sorry, front end da back end, ko daga app zuwa server haka, wato front end da back end kenan. So yana ɗaukan files ne, yana ɗaukan data ne. Kamar yadda kuke gani na aka ce status success data, gashi nan data din aka yi displaying ID 12, name Amina Ahmad, sannan kuma ga courses da take ɗauka da makamantansu. So shine JSON. So sai kuma na gaba shine SQL. SQL kuma shine dump na wannan da yake ɗauka na database da yake ɗauka gaba ɗaya, tables ne da database, tables, sunan database ne da tables ne da dump nasu da structure nasu da tables gaba ɗaya, abin da yake ɗauka kenan. So idan ka ɗauki table na, in ka ɗauki .sql, yawanci is very very strict gaskiya, is very very important, very sensitive. Shine abin da ake bari. So ba a so mutane suna gani, kuma ba a storing din a server naka. Kar ka storing din so a file manager naka, saboda akan iya samun dama, akan in aka yi download din shi fa, to an yi download din gaba ɗaya data na website naka ne. So it's very dangerous, duk da ma cewa dai sai dai Allah ya kare, akwai hanyoyi da yawa. So sai mu zo mu kuma wajen security and deployment. Ya security yake handle din su, ya yake handle din security files na waɗannan abubuwan? So za mu gani akan cewa akwai .eem, wato PEM, wato .pem kenan. Sai kuma .pem shi yake handling din wasu certificates ne, ko kuma private key, ko kuma wani chain haka, wanda abin yake providing shine it is a format of cloud providers. Cloud providers format nasu ne wanda yake handling din abin da ya shafi SSH access to a server. So shi ga yana misali zamu iya cewa begin private key, ga private key nan a nan wurin, end private key. So wannan shine private key na abin da ya shafi misali SSM yake certificate ne ko private key na wani abu. So shine amfanin sa nan wurin. So kusan aikin su ɗaya da irin su, bari mu gani shi, akwai CRT a sama. So ga key dot key ma, shi ma aikin sa shine yana storing din private key, the private half of an SSL. SSL shine ɓangaren da ya shafi SSL da kuma TLS. TLS abin da ya shafi security na domain name kenan. Sorry, in plain term shine abin da ya shafi domain name, yanda ake sa SSL kenan. Wato za ga kwado muka simple simple za mu gani, za ga kwado ya hau akan, in kuka je browser na website kuka shiga, za ku ce a wannan website din akwai kwado ko ba wani. So SSL ne shi aikinsa encrypting da kuma decrypting ne na data da suke shigowa da request da makamantansu, duk abin da ya dace wannan da ya dace in such a way that mutum zai san waɗanne data ne suka dace wannan server ɗin ta yi encrypting ko decrypting da makamantansu.
Sannan sai kuma CRT. CRT kuma shi yake handling abubuwan da ya shafi SSL ɗin certificate ɗin, wanda yake handling ɗin gaba ɗaya certificate ɗin. So a nan wurin CRT ana ɗauko shi ma daga wani, misali inda ka siyi SSL, a ɗauko a ce ai za ka yi downloading CRT ɗin zuwa wani inda zuwa server naka, don kakan iya sayan SSL a wani server, a wani website kenan, zuwa server naka. Kan ya danganta, kowa yana iya, ya danganta da sai wani ma zai ciya saboda tsada ne bai so yayi wannan abu sosai, saboda haka sai ya siya nan wurin. So yana containing wani shi issue wannan certificate din kenan. Sannan sai na gaba kuma shine .sh. .sh kuma shine shell script wanda yake containing din wani terminal commands, wasu commands ne wanda za a yi running din su. Yanzu misali kamar yadda kake running commands a terminal naka, wato command prompt naka, za ka rubuta command din ɗaya bayan ɗaya. To shi kuma na .sh din kawai za ka rubuta command ne gaba ɗaya, maybe suna da yawa, so ba za su rubuta lokaci guda da ba. To in ka rubuta su kuma sai ka zo ka yi running din wannan file din, wannan shell file din. To in ka yi running, wannan terminal din zai run. Sannan sai na ƙarshe kuma shine Docker file. Shi kuma Docker file shi yake containing wasu information na Docker, wanda yake na Docker ga abubuwan da ake bukata kafin a yi running din wannan file din. Yawanci ana aiki da shi a web, ana aiki da shi a kusan wurare dai, ana aiki da shi irin su bangaren da ya shafi AI ma ana aiki da shi a wurin. So waɗannan su ne files guda 20 waɗanda duk ya kamata duk wani web developer ya sani. So wannan video ya zama muku daga Flowdiary. Kuma ga Flowdiary, abubuwan da muke koyarwa akwai full stack web development, mobile app development, blockchain, machine learning mastery, blockchain development, cyber security, ethical hacking, data analysis, UI UX design. Duk waɗannan manya-manyan computer skills da ake koyarwa, to duk muna koyar da su a shafin Flowdiary, kuma ana koyar da su cikin sauƙi a harshen Hausa.